Biya zan amshe ki waƙe, ni ba kuɗi ba, ba mulki ba sarauta, kuma kar ki sa tunanin na fi ki murya, kuma ba batu na cin zali an hana ni. Za ki zo ne ko ba za ki zo ba? A haye za da zo, bari in shafa oda. Allah sarki rayuwa, a kabuwa ƙawar ɗin nan babu inda nake ji sai in ji gurin nan so 170 a rana, saboda sanda nake mai wani tunani yake sa ni sanda muna mutsi mutsin yara, yan kuci kucin yara. Akwai wata ƙawar kakan mu Ladidi uwar Dima, a Daura take. To ita kuma kullum idan za a je wasa waƙar ta ake ji idan gulbi ya kawo. Lokacin idan gulbi ya kawo ana zuwa, kun san wani mawaƙi da ake ce mai Sunusi Alu, na zo zan maka waƙar girma, lale lale ado soyayya daɗi na yan kuci kuci. To idan gulbi zai kawo sai a ebe mu. In yarinya ma ta fara irgar dangi ba a tafiya da ita wannan gurin. In gulbi ya kawo sai wacce bata fara irgar dangi ba, ana yan mutsi mutsi za a ebe mu a tafi da mu a jajjera a sa waƙan nan. Yusufa Tumba, Yusufa nawa, Yusufa Tumba, ina gaida ka a Liberia. Ranar kuma da aka ce ranar dandali ce, ba ranar gulbi ba. Ranar gulbi ranar Alhamis ce, ranar dandali kuma ranar Talata. Ita ce za ku ga ana sa almajirin mawaƙan malam emana dan Allah hakuman jo injin. Mace doguwa da daɗi da wuyar riko da rani, Allah ko ka ba ta gwainar rogo. Eh, irin wannan waƙoƙin ake sato. Duk lokacin da nake jin waƙawar, wallahi sai in tuna san da muna yan mutsi mutsi a cikin rayuwa. Kai, sorry life, it sorry life for me, in ji baturiya. Haka za a kai mu nan wajen Liberia can bayan dam ɗin ɗan batta, a nan Liberia ɗin take. Haka ake kai mu ranar Alhamis muna yan mutsi mutsi aje a sa Yusufa Tumba, Yusufa nawa, Yusufa Tumba, ina gaida ka. Ita Ladidi uwar dumar ta rasu, tare suka yi zamani da subur mana coge. Allah yi mata rasuwa, ita ma ta zuba yanzu sai yan ba. Allah sarki rayuwa, duk an daina irin wannan abubuwan na rayuwa yanzu a duniyan nan, ba komai. I miss, wallahi shi yasa nake yin Ado Gwanja kawai. In ina jin waƙoƙin Ado Gwanja ina tuna irin wannan lokacin da irin wannan rayuwa. Ranar Alhamis haka za mu yi wanka, a nemi yari-yari a ɗaura shi, wankan ma yi mana ake yi. Allah sarki rayuwa kenan. A nemi yari-yari a ɗaura, a ci jan baki, a ci jagira, a ci komai da komai, a ɗauka hanya a tafi Liberia ɗin na aje aka yi mu kuɗin fage naira 50 50 ake biya kuɗin fage. Haka ake sada. Allah kun san waƙa Yusufa Tumba, Yusufa nawa, Yusufa Tumba, ina gaida inda yaƙin zaɓi Yusufa nawa tar na tsaba ki rashi na atamfa abokan ka zan gaidawa sunu suna yaba madalla yin Daura ɗan baye Daura. Shamakin walin Hausa ya mana waƙar girma. Lale lale ado soyayya da Halima Mamman Bashar sarkin Daura.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, ga mu ga Magajin Ƙulu. Mun yi hira da shi yau kuma ƙarfe 8 na daren yau za mu saki hirar nan. Yauwa za ku je maganganu da ya faɗa masu ma'ana daga bakinsa. Gaya musu masu kallon ka.
A sunana Magajin Ƙulu ɗan gado.
Gaskiya ne.
Domin haka a biyo mu a channel mai suna a Gidan Hada-Hada TV.
TV.
A biyo mu a sunan channel ɗina mai suna Ƙulu Entertainment TV.
Ƙulu Entertainment. Eh, yauwa.
Sunan ɗaya tashar a Siniya Ɗanbare. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa, don haka kar ki sake a baki labari. Hirar nan ta ba da ma'ana, an faɗi abubuwa wanda mutane kun kalla za ku ƙaru. Ga Magajin Ƙulu.
Ƙwarai kuwa. A biyo mu a sha kallo lafiya.
Yauwa. Domin gode. Sauraron mu, ga mu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To jarumin fim ɗin Mai Bleaching, me za ki ce?
Ai ni ce mai yau na ga tsakai ne. Duba ka ga yadda aka fuska mun aka
Me ya mai mai.
Aka maida mun da fuska ta kamar ta gurin ya.
Eh, kin ga rayuwa, wannan makeup ya iya makeup.
Wallahi na ga rayuwa gaskiya ya iya ba ne.
Ga mu a wajen aikin Mai Bleaching, me za ki ce da wannan fim da za a fara sa shi a gidan Hada-Hada TV da DZ Hausa TV mai suna Mai Bleaching?
Eh to, abin da zan ce shine kada ku bari a baku labari.
Eh, akwai tone-tone masu bleaching.
Akwai Wallahi duk wanda take bleaching ta shirya. In dai bata daina ba tana cikin haƙula.
Ya gashi dai baki daina ba.
Babbaka na a ruwan zafi. Allah ya sa mu dace.
Amin, to mun gode masoya, yanzu haka muna wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. Mun gode sosai. Allah ƙara ɗaukaka.
Assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu aka gamu a wajen ɗaukar fim ɗin Mai Bleaching. To, ga jarumin mu ta cikin fim ɗin Mai Bleaching. Me za ki ce da wannan fim mai suna Mai Bleaching? Ki gaya masu kallon ki sunan ki.
Assalamu alaikum.
Ki ɗaga murya.
Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Firdausi Ibrahim, wanda kuka fi kira da Jaruma. To, ni abin da ya ɗaure min kai ya kuma ba da mamaki akan wannan aikin. Tun lokacin ina zaune a gida kafin in fara bleaching, kafin ya yi min wannan dabbara dabbaran, dan ni ban saba da irin wannan a fuska na ba.
Eh, kina 'yar baka.
Eh, ina 'yar bakata. Sak mahaifiyata take ta ce mini, to samarin ba sa zuwa, kaza da kaza. Dan Allah ki fara bleaching, ba ki ga ƙawarki ba ne kullum in ta zo fresh take, ke ko kin zauna wata duna da ke.
To ke me yake sa ki kuka a fim ɗin nan? Ko dai duk an ce ki yi bleaching kin ƙi yi ne?
To, ni abin da yake sa ni kuka da yawa, na farko bleaching ɗin da ne, kalli fuska na yadda ta fara daga fara bleaching ɗin, kuma in na ce zan daina, mahaifiyata ta ce ban isa ba. Na biyu kuma ƙawata ta takura min, ban san me yasa ba, ita tana yi kuma ba ta so in yi. To kuma ni ban san ko gashi nan dai.
Fim ɗin Mai Bleaching kenan, yanzu haka muna kan ɗaukar sa. Yauwa, ku jira mu ƙarshen watan nan insha Allahu za mu fara sakin wannan fim mai suna
Mai Bleaching.